Lafiya. Dan Allah dan Annabi, ina neman wannan group mai albarka mai alfarma. Zan yi magana a ciki dukkan mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ina so ya wazza'a shi gurufat gurufat. Yanzu jami'an alhazai na jihar Najeriya sun zo aikin haji. Yanzu dan Allah dan Annabi, wanda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za a yi ya zo garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda neman duniya? Ka rasa abin da za ka yi sai kai ma ɗan uwanka musulmi sharri. Abin da suka yi mana wa'annan jami'an alhazai, mun bar su da Allah, hisabi tsakanin mu da su sai ranar gobe kiyama. Duka wannan abin da suke ba wani abu suke yi akai ba, suna yi ne akan kamfet ɗin haƙori. Saboda jami'an alhazai, mu mazauna garin Saudiya muna kamfet ɗin haƙori, muna kai haƙori gidan masu asibitin haƙori. Abin da ake bamu idan Alhaji ya je ya sa haƙorin 30,000, mai asibiti da kuɗin motar da muke biya da ladan mu zai bamu 15,000. Mai asibiti zai ɗauki 15,000. Idan Alhaji ya sa na 50,000, mai haƙori zai ɗauki na 25,000, zai bamu 25,000. Da jami'an alhazai sai su ce in muka dawo mu raba kuɗi da su mu ba su daidai, muka zo mu raba biyu mu ba su. Yanzu da suka gane kan abun, sai su suke zuwa sai suke kamfet gun alhazai, sai su ce kar a yadda da mu, mu barayi ne, mu muna kai su gun maza suna yin fasikan, muna kai su suna fasikanci. Idan fasikanci muke yi, mu ba za mu kai wani ba, mu mu je mu yi da kanmu mana. Sai ka mu ba mata ba ne? Ai mu ma mata ne, muna da gindin. Mu je mana mu yi da kanmu, ba sai mun kai wani ba. Wani balarabe ne zai saurari hajiyar da ta zo, wata ma tana wari, kuma duka za mu kwashe su mu kai? To wannan abin da suke bata mu ba don wani abu ba ne, don suna yi ne su gyara kansu, alhazai su ji tsoro. Yanzu gaba ɗaya jami'an alhazai da suke zuwa ba domin Allah suke zuwa ba, ba don su taimaka ma alhazai suke zuwa ba, suna zuwa ne. Yanzu jiya gidan jihar Kaduna, shekaran jiya aka sauke su, jiya suna zuwa ko ziyara ba a kai su ba. Abin da muka je alhazan suke mana kuka, amma jami'an alhazai din mata guda uku sun kwashe su sun kai su, sun je sun sa musu haƙori 25,000 biyar. To 25,000 biyar abin da aka ba jami'an alhazai, an ɗauki mai haƙori ya ɗau 12,500 ya ba jami'an alhazai 12,500. Dukkan jami'an alhazai gaba ɗaya haka ake raba su ma haka ake ba su kuɗi. Kuma idan za ku sauraron su, mu takarun da suka ce muna musu sata, mu muke siyar musu da kaya, mu muke siyar musu da abinci. Idan suka ɓace, mu muke nemo musu wannan masaukin su. Idan kuɗin su ya ƙare, wata tana neman taimako, mu muke taimaka musu. Wa'annan jami'an alhazan kamfet ɗin da sun gama na haƙori ba sa ƙara sauraron Alhaji. Dukka wannan kamfet na haƙori suke yi. To wannan haƙori kawai a yi ta, kowa ya watse, kowa ya fasa. Su ma yanzu abin da ake basu kawai kasuwanci ne suke yi. Amma ni ina roƙon su Allah da manzon su, su ji tsoron Allah, su san za su mutu, za su koma ga Allah. Neman duniya ba haka ake yin shi ba. Shi kuɗin a ina za a bar shi? A duniya ake nema, a duniya za a bar shi. Dan me? Saboda ka gyara kanka, ka je ka ɓata ma wani. Kuma ka san ƙarya haramun ne, sharri, duk wanda ya maka sharri idan baka yafe mishi ba, ranar gobe kiyama Allah sai ya maka hisabi tsakanin kai da shi. Akan me za su riƙa ɓata mu, suna mana ƙazafi, suna jifan mu da miyagun kalamu? To tsakanin mu da waɗannan jami'an alhazai mun bar su da Allah. Ubangiji, duk wanda ya jefe mu da wannan kalma, Allah ya maida mishi, ya maida mishi akan 'ya'yan shi. Wannan gidan alhazai, duk wanda ya taɓa zuwa aikin haji, kuma yanzu an daɗa ci gaba. Gidan alhazai yanzu duka kyamarori ne, kyamara ne duka a gidan alhazai, kyamara ne a gidan alhazai, mutane masu gadi ne a gidan alhazai. Ta yaya har zaka je ka buɗe ɗakin Alhaji? To shin alhazai barin kuɗinsu suke yi a ɗaki? A jikinsu fa kuɗi yake. Yanzu Alhaji yana da kuɗin da zaka zo ka sata a jikin shi? Kai ba za ka ji tsoron Allah ba? Idan ka sace kuɗin nan nashi, me zai ci abinci da shi? Mu mun san jami'an ba su taimaka musu. Idan kuɗin su ya ƙare, daidai da riyal ɗaya na garin nan ba sa ba su. Mu ta karuna mu muke musu karo karo, muke haɗa musu kuɗin da za su ci abinci har su koma. Amma tsakaninmu da waɗannan jami'an alhazai, ya Allah ya Ubangiji, a garin Madina nake yanzu. Allah, ina ɗakin Allah, ina ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya jefe mu da wannan kalma, Ubangiji Allah ka mayar mishi da sharrin shi a cikin gaggawa. Mun bar shi da Allah. Ubangiji Allah ka mayar mishi da sharrin shi da ya mana a cikin gaggawa. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
Mu yafe ba.
Kuma Alhaji
Allah ya isa. Suna kiran su ahli sunna, su malamai ne. Haka malami, haka Allah ya ce ka ɓata abincin wani akan ka gyara naka? Ba ka ɓata abincin wani akan ka gyara naka, haramun ne haka. Kowa ya bari kowa abin da Allah ya bashi ya samu. Haramun ne ka ɓata abincin wani akan naka, haramun ne. Kuma wai suna hawa kan mamburi suna cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, amma su zo suna yin ƙazafi akan abin da ba shi ne ba, akan su gyara duniyarsu ba za su yi ƙoƙarin su gyara lahiransu ba. Suna cewa Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma su sun karanta sun gani, su zo suna jifa mu da wannan mugun kalma tsakaninmu da waɗannan jami'an alhazai, da wanda yake malami da wanda yake ma bai da ilimin addini. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Mun bashi da fitowar rana da faduwan shi. Albarkacin wannan gari mai tsarki da muke ciki, wannan ƙazafi da kai mana, Allah ka mayar musu da jifan da suka yi mana a kansu a cikin gaggawa. Mu kuma idan halinmu ne wannan jifan da suke mana, idan shi muke yi, Ubangiji Allah ka tona mana asirinmu a cikin gaggawa a cikin hukumar Saudiya. Mu ba masu asirinmu ya toni a cikin hukumar Najeriya, saboda hukumar Najeriya in asirinmu ya toni a gurinsu ba wani abu za su yi mana ba, ba su ɗau mataki ba. Iyakan shirme ɗin, iyakan ƙarya. To mu idan in wannan abin da suka jefe mu da su suka ce sata muke ma alhazai, idan satan muke yi, mu 'yan zaman umara, na ari bakin kowa, na ci musu albasa, saboda ni na san mu, na san kanmu, na san halin mu. Wallahi, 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 billahi allazi la ilaha illa huwa, idan dan zaman umara yana ma Alhaji sata, Ubangiji kar Allah ya nuna man magarba lafiya. Idan yana mishi sata dan zaman umara, yanda suka jefe mu suka faɗi haka, idan wannan magana gaskiya ne, Ubangiji Allah kada ya sa a gama arfan nan lafiya, sai Allah ya bayyana mu a garin a cikin hukumar Saudiya. Allah ka tona mana asirinmu a hannun hukumar Saudiya. Idan wannan maganan gaskiya ne da suka faɗa, albarkacin ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da muke ciki, idan wannan kalma da suka faɗe shi gaskiya ne, Ubangiji kamun a gama hajin nan Allah ka tona mana asirinmu a hannun hukumar Saudiya. Idan kuma ƙazafi suka yi mana, Ubangiji Allah ya girgide musu kan kujeransu da suke ciki. Allah ka fitar mana da hakkinmu a cikin gaggawa. Mun basu da fitowar rana da faduwansu, mun basu da haƙƙinmu. Allah kai mana hisabi tsakaninmu da su, kuma Allah ya mayar mishi a kan shi da kan 'ya'yan shi. Na gan shi wani mai gemu ne, wani ɗan iska. Haka ake, haka ake. A gabana ya ɗibi 'yan haƙori sun kai mutum 50 a kan idona. Wannan wanda ya maganan, wannan malamin ban san sunan shi ba, banda ɗan jaridan da yake kan kujera, wani malami gashi nan mai jiki ya sa kayan aiki. A gabana ya ɗibi mace da namiji sun kai mutum 50, ya hau kan motan ya tafi, an je an sa haƙori.